Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح إنن سوني waɗannan الذين قال لهم الناس سوني waɗanda mutanen nan suka gaya musu innan nasu cewa waɗannan mutane qad jama'u lakum sun muku tanadi sun tara muku jama'a da sojoji da makamai. Annasu guda biyun nan su ne suka sa aka fito da fannin usulul fiqh. Suka ce lallai a cikin larabci akwai al'amul muradu bihil khusus, akwai al'amul muradu bihil umum, akwai al-khasul muradu bihil umum, akwai al-khasul muradu bihil khusus. To wannan allazina qala humun nasu mutum ɗaya ne, Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, shine Abu Sufyan ya gamu da shi akan zai zo cika alƙawarin yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda suka yi alƙawari da bara a Badar, a bara a Uhudu, cewa baɗi akwai alƙawarin yaƙi baɗi a Badar in kana so. Annabi ya ce insha Allah. To shine ya taso shi Abu Sufyan da sojojinsa suka zo Marar Zaharan. Da suka zo Marar Zaharan sai Allah ya jefa musu tsoro. Da ya jefa musu tsoro sai suka gamu da Nu'aymu al-Ashja'i, Nu'aymu Mas'udin. Za mu haye ka, ka je Madina ka baiwa mutanen Muhammadu tsoro. Ka gani yanzu muna cikin halin yunwa ga wahala, wannan zamani bai dace da zamanin yaƙi ba, ko abun kunya ne mun yi alƙawari da Muhammadu za mu fito mu yaƙi da shi a Badar ya zama ban zo ba. To ni ko ba zan iya zuwa ba, ga yunwa ga wahala, wannan lokaci bai dace da yaƙi ba. To ga lokacin da muka alƙawari ko yayi, don Allah ka je ka sa su ji tsoro su kasa fitowa, na baka raƙumi 10 ga Suhailu ibn Amrin shine shaida, zan baka raƙumi 10. Sai Nu'aym Mas'ud ya zo Madina yana yawo yana gaya wa mutanen Madina sojojin manzon Allah sahabbai, tab bana mutanen Makka sun yi mugun shiri, kab bana mutanen Makka sun yi mugun tanadi, yanzu yadda naga shirin nan nasu za ku je ko ku yaƙi da su, kun ga bara ma fa har nan suka zo suka yaƙe ku, ga yadda suka yi muku, balle bana za ku je da kanku kenan. Kai bana shirin da suka yi ba shi da kyau. Sai aka yi ta zuga, aka yi ta zuga. Amsawan mu mai sace hasbunallahu wa ni'mal wakil. In su suna da sojoji suna da makamai sun yi tanadi sun yi shiri, to mu Allah muke da shi kuma Allah ya isan mana shine madogaran mu, madalla da madogaran mu Allah. Abinda mu'mini suke ta cewa kenan, allazina qala lahumun nasu, kaga nan an ce annasu mutane, amma ana nufin mutum ɗaya tak. Innan nasa qad jama'u lakum, can kuma innan nasa, in an ce annasu duk mutanen duniya, amma ana nufin mun ayyun mas'udin, wato ya zo amul murad bil khusus. Can ma har yanzu innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun muku mugun tanadi, ba don mutanen duniya ne suka yi wa annabi tanadi ba, ba ma dukkan mutanen Makka ba ne. Abu Sufyan da sojojin da suka yi masa biyayya su ne suka yi musu tanadin, inda tanadin gaskiya ne ma. Qad jama'u lakum Sun muku tanadi, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Ana cikin wannan kuma har yanzu Nu'aym Mas'udin ya je ya cika a aikinsa wanda aka sa shi, aka haye shi akan raƙumi 10. Sai ga mutanen wafdu Bani Rakbu Abdul Qais suka gamu da Abu Sufyana, ina za ku je? Za mu je Madina. Au saboda ana yi maka yadda na faɗi da farko. Au za ku je? Ma dalla, da muna neman masu tafiya can. Na ba ku laftun raƙumi na zabib wanda in kun dawo za ku karɓa kasuwan Ukaza, amma abinda za ku yi mana in kun je Madina, ku bai wa mutanen Muhammadu tsoro cewa mun riga mun yi mugun tanadi a kansu, saboda don kufar mana da su su kasa fitowa. Inna nasa qad jama'a lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Wannan maganganu duka sai ya ƙara mu'minai imanan. Wa qalu, abinda suka ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu Allah ya isan mana, kuma madalla da madogaran mu Allah isasshe wanda yake maishi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Saboda wannan ne, wannan abubuwa duka Allah yana koya mana da zamu riƙa yi ne. Dukkan wani mutumin da ya gamu da damuwa ko wani abin da yake tsoro ko wani abin da yake ciki na tsoro, to in ya lizimci faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil nan 450 50, to Allah zai yaye masa. Ya riƙa karanta hasbunallahu 450 50, kowace irin damuwa ce Allah zai isan maka wannan damuwa, wanda kake ciki ko wanda ka hango, ko wanda mutanenka suke ciki ko wanda suka hango. Ya dace mu a ƙasar nan mu riƙa yin hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan saboda zaman lafiyan ƙasar mu da kuma waɗanda suke ba mu tsoro da ƙasashen waje, su suna da makamai, suna da abun nan duk, to mu muna da Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil mu riƙa yi 450 50 saboda zaman lafiyan mu a ƙasar mu.
نعم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka tashi da sahabbansa wanda suka amsa wannan, suka je Badar din. Suka je Badar, sai ga babu kafirai, ba su zo ba. Ita Badar kasuwa ce ta duniya na wannan lokaci, duniyar ƙasarsu. Kullum shekara ana cin kasuwar kwana 8 a jere. Kasuwa ce ta Bani Kinana. To ana cin kasuwar kwana 8 kullum shekara. To in an ce kasuwan Badar, to an san lokacin da take farawa, an san lokacin da take karewa. Kwana 8 ake a shekara duka. Sai suka je suka tadda Abu Sufyan da mutanen sa, babu wanda ya zo, duk sun ji tsoro, ba su zo ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sai suka yi ciniki mai riban gaske, abun dirhami 1 sai ya zo sun sai da shi dirhami 2. Sannan kuma suka ɗebo kaya mai arha suka dawo suka ci riba a gida. Shine Allah yake cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah fadlin, sun dawo da ni'ima daga Allah, cewa Allah ya ba su nasara, Allah ya ƙara musu imani, Allah ya ƙarfafi gwiwarsu, Allah ya huce musu haushinsu. Wa fadlin, ga kuma falalar riba da suka dawo da ita. Lam yamsasum su'un, wata wahala duk ta yaƙi bata same su ba. Wattaba ridwanallah, saboda sun bi hanyar yardan Allah ne. Tun jiya an gaya muku hanyoyin guda biyu ne. Afa man ittaba ridwanallahi kaman ba bi sakadin min Allah, wanda ya ɗauki hanyar neman yardan Allah ya yi daidai da wanda ya ɗauki hanyar fushin Allah. To su dama suna kan hanyar yardan Allah ne, irin wannan in sun same su dama kayan su ne. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su, saboda wattaba ridwan Allah, sun riga sun bi yardan Allah. Wallahu, shi Allah, zu fadlin azim, Allah ma abocin falala ne mai girma.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Sai mutanen Makka suka yi taiwa Abu Sufyan dariya da shi da mutanensa. Ina ya aka yi ne yaƙin Muhammadu? Domin daga Marar Zahara ya koma, ya riga ya fito da sojojinsa, ya yi tafiya ya koma. Sai suna tambaya shi ya yaƙin Muhammadu, ya kun je dai kun sha garin suya kun dawo. Sai aka mai da yaƙin wai sunansa Ghazwatu Sawiq, yaƙin garin suya. Kun je dai kun sha garin suya kawai kun dawo, ina Muhammadu, ina yaƙin Muhammadu? Aka yi ta musu dariya. Innama zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin.
Wannan Nu'aym Mas'udin al-Ashja'i, wato ash-shaytan waswasi yake yi irin na shaydan. Shaydan ne ya khawfu awliya'ahu, yake tsoratar da mutanensa. Anan idan an yi istiqlali babu idmari, to Nu'aym Mas'udin yana tsoratar da munafikai ne, su ne awliya'ahu anan, masu jin maganarsa.
Na'am.
In ko akwai idmari ba istiqlali bane, yukhawifukum awliya'ahu, yana ba ku tsoro da mutanensa kafiran Makka da suka haye shi. To duk da yana yi in idmari ne babu sauran wani, in akwai kum a wurin, to yana nufin yana tsoratar da ku kafiran Makka ne. In ko istiqlali ne, yana ya zo ne yana tsoratar da mutanensa munafukan garin nan, domin su ne shaidanu masu saurara masa, ƴan uwansa. Abin mamaki ga har yanzu ana kiransa shaidan, amma kuma sahabi ne, daga baya musulunta.
Na'am.
Da aka dawo wajen yaƙin Khandak, Rawatul Ahzabi, suka dawo yadda ya saba da mutanen nasa kafiran. Da suka zo suka sauka a bayan gari, ana jiran Yahudawa su fito a yaƙi, ba su fito ba, sai Allah ya jefa masa imani. Sai je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ni dinnan Allah ya jefa mini imani, na yarda da addinin ka, na yi imani da kai, amma ba wanda ya sani daga ni sai kai sai Allah. Yanzu me kake so? Zan shiga cikin sojojinka in taimake ka yaƙi ne, ko in maka dabara in watsa wannan yaƙin duk ba yi ba, na iya. Ka san dama ana hayan sa ne da irin wannan aikace aikace, balle ya zama mutumin kirki.
Allahu akbar.
Yace alharbu khuda, in kana da wani abin da ka iya ka watsa yaƙi ba gara ka yi ba, dama yaƙi ɗan yaudara ne. Yace to shikenan, amma ka yafe duk abin da na faɗa ba komai. Ce je ka, duk abin da ka faɗa ba komai. Sai ya je ya tadda Yahudawa, yace musu, amma kuwa kun san ni kam dai? A mun san ka, kai ne wane, dama gogaggen dan siyasa ne kuma dan leƙen asiri. To sai kun san ne, amma ko kun yi muguwar dabara. Muhammadu fa da mutanen nan na Makka dangi ɗaya ne, gida ɗaya ne. Kun je kun haɗa baki da su, kun ɗauko su zo za su yaƙi Muhammadu. Ku ko kun riga kun yi alƙawari da Muhammadu na zaman lafiya. To yanzu ga sunan suna zaune, in aka kara da yaƙi da Muhammadu, mai yiwa ne su daga tutan amana a sa rana sai baɗi. Kuna tsammanin in Muhammadu ya dawo zai bar ku ku kai baɗin? Kun karya alƙawari? Mai yiwa ne wata zumunta ta su ta Larabawa ta ɗauke su su ce an daina yaƙin. Kuna tsammanin Muhammadu zai bar ku? Ai ba zai bar mu ba. Lalle kuwa wannan tunani ba mu yi shi ba kuwa. To yanzu kai da ka gano wannan, menene mafita? Yace mafita ku gaya wa Yahudu, in dai yaƙin za a yi shi na gaskiya ne, su ba ku jinginan kumandoji kaman guda 40 ko 12 alal aƙalli, ku riƙe, sai dai yaƙi ya ƙare ku mayar. In gaskiya ne to shikenan, in ba yi haka ba kar ku yarda, domin abin ba riba ciki, ko duk yadda aka yi ko za a cuta. Kuna tare da Muhammadu, mutanen Makka dangin sun koma, sai ya yayyanka ku anan. Sai ya koma wajen Yahudawa, an wajen arnan Makka yan uwansa, sai ya ce musu, suka ce ina ka je ne? Sai ta ai dama yaƙi sai da neman labari, amma Allah tsina wa Yahudu. Ashe duk zaman jiran da muke musu nan, ashe suna can sun je Muhammad, wajen Muhammadu, sun ce sun tuba sun yi nadama. Sun tuba sun yi nadama, yanzu menene zai yi? Menene za su yi yafe musu? Yanzu sun kulla cewa za su zo su karɓi mutum 40 daga cikin komandojinmu su kai wa Muhammadu ya yanka don ya yafe su. In sun zo kar ku yarda. Shikenan sai su mutanen Yahudu suka zo. To yazo mutanen Yahudu sai suka zo, da suka zo neman a kaza haka, ka zo nan ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kana jin Hausa ko? Yawa yawa, kadan kadan. Abinda ka faɗa tun daga zuciyarka har bakinka, kace ka tabbata Allah shi kadai ne, shine ubangiji wanda ake masa wace, shi yake bauta masa shi kadai. Kuma kace ka tabbata Muhammad manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi, bawan Allah ne. Kuma kace ka tabbata Yesu ba dan Allah bane, yadda matar kowa in ta yi ciki Allah ne yake kawo rai ya jefa a cikin ta, haka Allah ya kawo rai ya jefa a cikin Maryamu ta haife shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka yarda ko? Ka tabbata. Alhamdulillah, muna maka murna, yanzu ka zama musulmi, dan uwan dukkan musulmin duniya yau ɗan uwanka ne. Muna maka murna, zaka je kai wanka, zaka yi sallah biyar, za mu gaya maka yadda za a yi sallah kullum sau biyar.
Kuma daga yanzu ba za ka sha ruwa ba har rana ta faɗi, daddare kuma sai kai niyya za mu karasa wannan azumi tare da kai. Kuma na roƙon Allah ya baka dukiya ka yi zakka, kuma Allah ya baka dama ka je haji. Yau duk abin da bashi da ke wajen musulmi kai ma bashi da ke wajen ka, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duk abin da musulmi ba sa yi yanzu kai ma ba ka yi, yan uwanka ne musulmi. Menene former name naka? Sunan ka na da? Eh, Gobrin. To yanzu wani suna kake so? Eh, Muhammad. Yake nan Malam Muhammadu. Muna maka murna Malam Muhammadu. Madalla, Allah ya riƙa, Allah ya taimake ka. Madalla, kai a ɗauko masa yanki daga mota. A ɗauko masa yanki abun yin riga ka bashi. Madalla. Ka bashi. Allah ya taimake ka. Wani ɗan uwansa yana masa da zai. Shi kenan sai Yahudu suka zo wajen ƴan uwansu abokan yaƙi. Da zuwan sai suka fada su da zagi. Haka littafin naku ya ce yau kwana 10 muna kwance muna shan ɗari muna shan iska, ku kuna wajen iyalanku. Haka littafin naku ya ce malaman, haka alƙawari yake. A ba haka wani, ai yanzu kan mun shirya mun zo, amma yau juma'a ne, gobe Asabar babu aiki, mu Yahudu ba mu aiki sai jibi Lahadi. Amma kamun nan muna neman saboda ƙarfafa alƙawari za ku ba manya-manyan kumandojinku ko 40 aƙalla ko 12 mu riƙe, sai yaƙi ya ƙare mu mai da su. Sai ai Allah ya tona asirin ku, mun ji labari, wato za ku karɓi sojojin mu ku je ku ba Muhammad yanka don yafe ku, mun ji labari. Sai yaƙin ya tarwatse daga wannan, sai Allah ma ya turo musu wata iska ta kakkarya su. To gashi dai ya riga ya musulunta, amma tabon dai har yanzu yana nan. Allazina qala lahum an-nasu inna qad ja'alakum fakhshaw fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fanqalabu bi ni'matin min Allah fadlin lam yamsasuhum su wattabu Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Innama dhalikum shaytan. Wannan mai tsoratar da mutanen nan shaidani ne, yukhawifu yana tsoratar da auliya'ahu masu jin maganarsa majibintansa, domin shi shaidan baya iya jan kowa sai mutanensa. Wato shi shaidan kullum mutanensa su suke jin maganarsa, amma ba kowa ba. Yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsorona Allah, in ji Allah, wa khafuni, ku ji tsorona ni, in kuntum mu'minin. Wannan kuma itlaqi ne, kowane mutum ya ji tsoron Allah maimakon jin tsoron wani abu. Allah ya ajiye tsoronsa hawa uku, hawa uku daidai da maqamul Islam da maqamul iman da maqamul ihsan. Wani lokaci Allah yakan ce fattaqun nara allati udda lil kafirin, wattaqun nara, ku ji tsoron wuta. To wannan shine na maqamul Islam, wato saboda tsoron wuta da tsoron tserewan aljanna wanda suke jin tsoron Allah don wannan guda biyu, kada aljanna ta tsere ba su samu ba, kada kuma a jefa su a wuta. Wannan tsoron Allah na farko kenan na ammawa. Na khasawa kuma Ubangiji ya ce wattaqullah, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, shine wattaqullah. Ya ayyuhallazina wattaqullah, ku ji tsoron Allah ya kuma munai. To wannan shine na maqamul imani, jin tsoron Allah ba tare da ambata wuta ko ambata aljanna ba, don Allah lalle ne a ji tsoron sa. Wayannan ko suna jin tsoron Allah saboda kada su saba wa Allah su yi laifi, abin da suke tunani kenan ba wuta ko aljanna ba, kuma kada sabon Allah ne ya ja musu nisanta daga Allah, shine na maqamul imani, wattaqullah kenan. Akwai kuma na khassatul khassati, inda Allah yake cewa iyya ya farhabuni wa iyya ya fattaquni, ya ayyuhal ladina taqullaha haqqa tuqati wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Wato Allah yana ba ku jin tsoro, ku ji tsoron zatin Allah, ku ji tsoron zatin Allah. To wannan masu shi suna jin tsoron kada Ubangiji ya jefa su cikin hijabi, ya mai da su cikin halitta, ya mai da su an rabbi yawma idhin lamahjubun. To wannan shine tsoron Allah hawa uku, akwai na maqamul Islam, akwai na maqamul iman, akwai na maqamul ihsan. Wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, in dai imanin naku na gaskiya ne.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعلهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. ولا يحزنك, wato kira'ar mutanafi da kullum a cikin dukkan Qur'ani wala yuhzinka ne, to da ahzanahu da hazanahu dukkan luga ɗaya ne. Wato amma kira'ar Nafi'u duk a cikin Qur'ani wala yuhzinka ne, na ahzana ibn ruba'i din ne, sai dai guda ɗaya wanda yake ba ruba'in aka karanta ba. Wala yuhzinka alladhina yusari'una fil kufr, Allazina yusari'una fil kufri, wanda suke gaggawan fadawa a cikin kafirci da sauri, fadawan cikin kafirci kada ya baka bacin rai, kada ya bata maka rai ya Rasulullahi. Ka san wanda aka bashi kiwon dabbobi ya ga waɗansu suna gudu suna fada wani wuri, shi hankalinsa ya tashi. To gudu da suke yi suna fadawa cikin kafirci, wala yuhzinka, kada ya baka bakin ciki ya Rasulullahi. Wato wanda yake na kira'ar shine la yahzunuhum al-faza'ul akbar, shi kadai ne mai hazana yahzunu a Qur'ani a kira'ar mu amma.
Na'am.
Wala yuhzinka qawluhum, wala yuhzinka alladhina yusari'una fil kufri, alladhina yusari'una fil kufri, masu gaggawan fadawa cikin kafirci, kada sha'anin su ya baka bakin ciki ya Rasulullahi. Wala yuhzinka alladhina yusari'una fil kufri innahum lan yadurru Allah shay'a, fadawan su cikin kafirci ba za su cuci Allah da komai ba, ba komai. Man kafara fa alaihi kufruhu, duk wanda ya kafirta ya kafirta ne don kansa, wato kafircinsa zai koma kansa, bala'in kafircin zai sauka a kansa. Innahum lan yadurru Allah shay'a yuridu Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah wa lahum azabun azim. Wato Allah ya bar su ne da khizlani, yana nufin Allah ya yaj'ala lahum hazzan fil akhirah, don yana nufin ba zai ba su wani rabo a lahira ba. Walahum azabun azimun, ya riga shirya musu wata azaba mai girma, shi yasa ya bar su da rayukansu, bai shiryar da su ba suke fadawa cikin a nan. Ko da ba fito da shi a fili ba, biyadikal khairu da aka faɗi a farkon wannan sura ba faɗi sauran ba, muka ce kul kullum min indillahi, kaga nan ya fito. Yuridu Allah Allah yaj'alahum hazzan fil akhirah, tunda Allah bai shiryar da su ba, ya bar su je su fada cikin kafircin su, don yana nufin kada su samu rabo a lahira ne haka, kaga sharri ya same su kenan. Sharrin kuma ya fito daga iradan Allah kenan, yuridu Allah Allah yaj'alahum hazzan fil akhirah wa lahum azabun azim, wata azaba mai girma ta tabbata gare su. Allah ya kiyaye.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Mutum yana ganin ya samu musulunci gashi a hannunsa, ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kawai je ya sai da musuluncin ne ya sayo kafirci, ya sai da aljanna ya sayo wuta, amma wannan yayi asara. Innal ladina ishtaraw kufra bil imani, duk wanda suka je suka sayo kafirci suka ba da musuluncin su, wato suka koma kafirai bayan su musulmi ne. Ishtaraw kufra bil imani lan yadurru Allah shay'an, ba za su cuci Allah da komai ba, walahum azabun alim, wata azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Bambancin wancan azimun, wannan azabun alim mai raɗaɗi, saboda idan mutum ya sai sabon kaya sai yana karsashin sabon kayan, sai ya mance da abin da yake da shi duka. To duk wannan sun sayo sabon kaya, maimakon su yi karsashin sa sai zai musu raɗaɗi. Azabun alim, sun sayo kafirci, sun sai da musulunci. A'udhu billahi.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. الذين كفروا waɗannan kafirai, wala yahsibanna, kar su zaci, annama numli lahum khairul li anfusihim, wato tsawon kwanan da muke ba su da lafiya da jin daɗi da ‘ya'ya da dukiya da waɗansu nasarori da muke ba su, kar su yi tsammanin wani alheri ne. Wala yahsibanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim, kar su yi tsammanin wani alheri ne gare su. A'a, ba alheri ba ne. Wato annama a nan ba irin innama wanda take ta hasru ba ne, wato tana kama da annama lahu akhladahu da innama tu'aduna, yankakkun nan guda takwas na cikin Alqur'ani, ba innama wanda yake na hasru ɗin nan ba ne, amma haka aka rubuta a cikin Qur'ani tun daga zamanin Sayyidina Usman, ba dama a canja rubutun, ba irin innama na iyaka iyakan kaza ne ba, a'a. Wala yasibanna allazi anna ma numli lahum, wato cewa muna jan kwanan su ɗin nan khairul li anfusihim, a ba alheri ba ne gare su. Inna ma numli lahum, iyaka abin da yasa muke jan kwanan su, liyazdadu isman, don su ƙara zunubi ne akan zunubin su.
Walahum azabun muhin, azaba ta wulakanci tana jiran su. Auzu billahi. Saboda haka wani daga cikin sahabbai ke cewa ni a ganewa na fa mutuwa ta ko ina alheri ne, in mutumin kirki ya mutu ma alheri ne, ma inda Allah khairul lil ya kowa wajen Allah, abin da yake wajen Allah ya fi abin da ya bari na duniya. In kafiri ne ya mutu ma ya fi masa, don ya rage da an ja kwana sai ta ƙara zunubi, ta ƙara laifi ne, gara da ya mutu ma laifin iyakan wanda yake nan bai tsawon kwana balle ya ƙara. Innama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum yazdadu isma, annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Kuna tsammanin haka Allah zai bar ku ku shiga ku yi sallah tare, ku yi komai tare, akwai munafukai a cikin ku, akwai muminai a cikin ku, amma in kun shiga kun yi sallah tare nan dukkan ku sahun ku ɗaya mutanen kirki kenan. To in Allah bai kawo da abu ba, yaushe za a rabe a gane mutumin banza na cikin mutanen kirki? Ai sai an yi irin wannan ne, sai an fasa akan san bidiyoyi, sai an fasa ake gane wato gyaɗa cikin kwando ba bare ba, ba san mai ƙwaya da mara ƙwaya ba, sai an bare. In an bare sai a san wannan ba ta da ƙwaya, wannan tana da ƙwaya. Wa ma kana Allah liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi. Allah ba zai bar mu'minai kawai kamar yadda kuke ɗin nan ba, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, sai ya bayyana mummuna daga cikin kyakkyawa. Ma kana liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi, ya bar ku akan yadda kuke nan, ba wani bala'i, ba wani ibtila'i, ba wani musiba. A'a, ba zai haka ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Ai sai an yi fitina, an jarraba a gane na gaskiya da na ƙarya. Hatta yamiz al-khabitha min at-tayyib, sai ya fitar da mummuna ya nuna shi a fili, ya fitar da kyakkyawa ya nuna shi a fili, a yi sussuka a yi shiƙa. Hatta yamiz al-khabitha min at-tayyib. Wa ma kana Allah liyudliakum ala al-ghaibi. Lokacin da kuke yawo tare, kuna sallah tare, kuna yin komai tare, abin da yake ƙunshi a zuciyoyin mutane Allah ba zai nuna muku ba. Gaibu ne abin da yake ƙunshi a zuciyoyin mutane, Allah ba zai nuna muku ba, sai yan fito da shi a fili. Wa ma kana liyudliakum ala al-ghaib walakin Allah, amma fa shi Allah yastabi min rusulihi man yasha, yakan zabi wanda ya ga dama a cikin manzanninsa ya sanar da shi gaibu ɗin nan. Kuma dukkan annabawa dai mujtabauna ne, dukkan su zababbu ne. In aka ce za a sake wani zaɓe a cikin annabawa, kai ma ka sani Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam shine zababben cikin zababbun manzanni. Manzanni dukkan su zababbu ne, annabawa haka manzanni zababbu ne akan annabawa. Ulul azmi guda huɗu zababbu ne cikin manzanni, shi ko Muhammadu shine zababben zababbun zababbun nan. Saboda haka yake da sanin gaibu, Allah ya sanar da shi gaibu wanda bai sanar da sauran annabawa ba. Su ko annabawa Allah ya sanar da sun gaibun da bai sanar da siddiqai ba. Siddiqai kuma Allah ya sanar da sun gaibu wanda bai sanar da sauran mutane ba, wanda ba siddiqai ba. Sauran mutane kuma akan martabobinsu duk Allah ya sanar da kowa abin da ya sanar da shi. Kowa ar-rahmanu allama al-qur'ana khalaqa al-insana allamahu bayana. Kowane insan an sanar da shi bayani, kowane insan ba ce muslim ba. Sai kaga kafirai sun zo daga ƙasar waje su same ku a ƙasar ku, suna muku nan in kun tone za ku samu fetur kilo kaza ne a cikin kasa, nan za ku samu zinariya, nan za ku samu azurfa, nan za ku samu kaza, yana bunne a cikin kasa, gaibu ne. To wannan duka Allah ne ke sanarwa wa wanda ya ga dama. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Allah ba zai sanar da kowa abin ilimin sa ba sai wanda ya ga dama ya sanar da gwargwado yadda ya ga dama. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku dai naku ku yi imani da Allah da manzaninsa. Wa in tuminu wa tattaqu, in fa kuka yi imani da Allah da kuma duk abin da Allah ya ce imani da shi wanda muke karantawa ɗin nan kullum, kul.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم. الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله, waɗanda Allah ya ba su dukiya, koko ya ba su ilimi, koko ya ba su wani abin da bai bai waɗansu ba, amma suka yi rowa da shi, da dukiyar ko da ilimin ko da wani abin da suke da shi din suka hana mutane, alhali ko nasu ya saura, min fadlihi, kar su zamani yin rowa ɗin nan huwa khairan lahum, hana wannan alheri ne gare su, bal huwa sharrun lahum, hanawa ɗin nan sharri ne gare su. Sai tsawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, Allah zai nannade musu abin nan da suka hana a wuyansu da gadon bayansu. Fatuku biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wato idan mutum yayi rowa ya hana zakka, shine rowa ta farko. Bayan ka da zakka kuma sai a bi ka da sauran wajibobi, ciyar da iyalanka, ciyar da 'ya'yanka, ciyar da dabbobinka, ko ka ɗauko musu abinci, ko kuma ka kai su daji. In ka ƙi sai a ɗaure ka a sai da su a baka kuɗi a sake ka. Haka kuma ciyar da bayinka, wannan duka ciyarwa na wajibi ne. Sannan kuma duk wanda ya zo neman taimako, in dai akwai alamar wahala, kai kuma kana da shi, lalle ka taimaka masa. To nan an tashi yin magana akan fara da wajibin ne tukuna. Waɗanda suke hana abin da Allah ya ba su na falalarsa, to in sun je lahira, in kuɗi ne Allah zai narka kuɗi ya ɗiga zuba musu a fiska da goshi da baya, suna yana musu lalas da shi. In kuma dabbobi ne sai a kwantar da shi su ta yawo akan suna kaiwa suna kawowa ana hisabi. Ko ku a narka kuɗin a mai da su ƙaton maciji a sa masa a wuya yana cizon sa, in ya ji zafi sai kuɗi ya riƙa cewa ai ba komai, ana maluka, ana maluka, ni kuɗi, ni ne kuɗinka, ba komai, kar ka damu, ni ne kuɗinka, ni ne kuɗinka. Sai ɗauwa ƙuna ma basilu yawmal qiyamah. Walillahi mirasu samawati wal ard. A mai da hankali a fidda zakka. Yanzu akwai musiba wanda ta samu wasu mutane na rashin fidda zakka. Sai ka ji mutum ya ce to ai ba kuɗin a hannunmu, kuɗin duk na banki ne, kuɗin mun duk na abokai ne. To in ka ce babu kuɗi a hannunka, ana ganin motoci a gidanka, ana ganin ka da kiba, ana ganin ka da manyan gidaje, amma ba ka fidda zakka, ka ce ba kuɗi a hannunka, to wannan sake ne, lallai ne a fidda zakka. Mutum koyaushe in ya kwanta ya yi tunani, banki suna bi na kaza, abokaina suna bi na kaza, yanzu kaddara in na mutu iyakan abu kaza kawai za a gadanawa, sauran duk na mutane ne, mutane kuma ni mai dukiya ne, ni mai kuɗi ne, amma in na mutu yanzu banda abu kaza babu wani tsantsan na wanda za a gada, shine kadai nawa, amma sauran duk na banki ne da mutane. To abu kazan nan da kake cewa in ka mutu za a gada, to kai lissafin sa kai masa zakka.
Na'am.
Shi ka ai naka ne, komai kankantarsa. Kada mutane su yi sake cewa to gashi mun yi kwangila ba a biya mu ba, mun sai wannan kaya ba a karɓa ba, wannan kuɗi ba kuɗi a hannunmu. Duk Allah ba zai ji wannan ba. Wanda ka saya na kwangila ka san kuɗinsa, wanda ka saya wanda ba a karɓa ba ka san kuɗinsa, to ka lissafa wannan kuɗin ka fitar musu da zakka. Allah bai karɓan wasa, bai karɓan kuma ai masa wayo. Ai kana kyauta, kana yin donation kullum, mu ji ka ba da 100,000, 10,000, 20,000 kana bayarwa wajen rediyo, wajen abu, amma wajen zakka ne baka da kuɗi. To a daina wasa da addini, a daina wasa da addini, a fidda zakka. Yau wannan taimako da ake cewa in bayar da taimako, taimakon masallaci ya ba da 20,000, ya ba da 100,000, amma bai fidda zakka ba. To wannan ba zai kai ka ba. Kai wo alwala kawai ka zo kai ta nafila, liman ya zo za a yi farilla ka ce ni na riga na yi sallah. Ka yi sallah kamar raka'a takwas nafila, amma raka'a huɗu kawai ake nema wurin kan azhar. Da ka gama raka'a takwas ɗin liman ya zo za a yi kama ka ce ni na yi sallah har takwas ma na yi, amma fa nafila ne, za ta kai ka? Da ka bari ka yi farilla raka'a hudun nan ya isa. Duk wannan kuɗaɗe da ake bayarwa ana faɗi a rediyo aikin banza ne in baka fita zakka, za ka ƙone a lahira.
Wannan hakika.
Domin wannan ya nuna cewa kai mai riya ne, baka yin aiki saboda Allah, tunda wajibinka baka fitar ba don a faɗe ka a rediyo kawai ka je ka ba da dubu kaza. Wallahi mai da hankali, mutum zai faɗa wuta banza.
Alladhina la yutuna zakata hum bil akhirati kafirun. Duk wanda baya fitar zakka in ya mutu a lahira za a tafi sahun kafirai. Ko da yake a kafirun yana da fassara guda biyu, akwai na butulci, akwai na kafirci mai muƙabala da imani. Kowanne aka samu da zai kai mutum wuta, amma in na butulcin ne in an je za a fito, in na muƙabala da imanin ne in an je ba a fitowa. To mai da hankali don Allah dan Annabi ya tafi da zakka, kowa ya san abin da yake kansa ya fitar masa da zakka. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard. Ya ku masu dukiya, masu hana kuɗinku, wai in kun bayar za ku talauce, Allah sai ya kashe ka ya gada, ya raba wa maƙiyanka. Domin da ka mutu Allah ne ya gaji kuɗin, shi ne zai nuna yadda za a yi da su. Kaga shi ya gaji kuɗin kenan, sai ya nuna yadda za a yi da su, ya raba wa matanka da yawa su je su yi ado, su auri waɗansu mazaje, su ya saya musu gadaje da katifu. Kai kana kwance kana shan wahala a kabari.
Allahu akbar.
Ka hana wa Allah, Allah ya kashe ka ya gada ya raba wa maƙiyanka.
A'udhu billahi.
Wa yakhlu ba'lu irsika biturasi. A mai da hankali. Walillahi mirasu samawati wal ard. Gadon sama da ƙasa duk na Allah ne, ko ka hana shi zai kashe kai gada. Shine ma magajin dukkan abubuwan da suke sama da ƙasa, kuma don falalarsa dama kayansa ne. Mutum ya gaji kayan wani, mutum ya gaji kayansa. A'a, amma ai ko mutum ne da bawansa, ka baiwa bawan kyautar saniya, tasa ce, in ya mutu ba da magaji, ai kai ne za ka gaji saniyar, amma asalinta taka ce. Duk abin da ka gani na Allah ne, komi na Allah ne. Lillahi mulku samawati wal ard, lillahi ma fi samawati wal ard. Duk abin da yake sama da ƙasa mulkin Allah ne, ba hannun kowa akai, sai da in ya ga dama ya dora hannunka na khalifanci. Wa anfiqu ma ja'alakum mustakhlifina fi. Kowane mai kuɗi khalifan Allah ne, wato ma'ajin bankin Allah ne, iyaka a biya shi albashi, ya riƙa lura da bauta. In bautan gaskiya ta zo akwai kuɗi ya biya, in bautan ƙarya ta zo ya ce a je a duba a gyara nan, a je a kai a rubuto kaza. Amma in kana biyan bautan ƙarya, wato mubazzaranci kenan, yadda na na kanu ikhwana shayatin, to za a kore ka daga aiki, a ɗaure ka saboda ka ɓadda kuɗin banki, a ɗaure ka. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbi kafura. A je a ɗaure ka tare da shaytan. In kuma ka hana, nan kuma za a kore ka daga aiki, ba ɗaurewa ba, kora. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum min fadli wa atana lil kafirin azaban muhina. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Sai a ɗaure shi tare da ɗan uwansa shaytan. To wallahu shi Allah bima ta'maluna khabir, yana sane da abin da kowa yake aikatawa, yana sane da abin da kuke aikatawa.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Sayyidina Abubakar tare da waɗansu sahabbai zuwa wajen Yahudawa akan su yi imani, in sun yi imani su yi sallah, in sun yi sallah su yi zakka, kuma wa aqridullah qardan hasanan, kuma a ba wa Allah rance rance mai kyau. Sai babban su daga cikin Fanhasu sunansa, sai ce, ah, yaushe Allah kuma ya tsaya ce yake neman bashi? Allah ya zama matalauci kenan har tunda yake neman a bashi rance. Allah ne da sai na baka ya dube da mari kaura masa mari yake, kafin yau ba don alƙawarin da ke tsakaninmu da kai ba, wallahi takobi zan sare kanka. Sai aka kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na buge shi, abin da yasa na buge shi, abin da ya faɗa shi bai faɗa ba, shi bai faɗa ba, shi bai faɗa ba. To shine Allah ya saukar da wannan aya don ya tona asirinsa, kuma an aiwa mutane faɗa kar su yi tsammanin cewa a ba da zakka, a ba da zakka ɗin nan, a ba Allah rance ɗin nan, kar a yi tsammanin Allah ne yake buƙata, a ku ne kuke buƙata a kai aje muku. Yau daga cikin wannan mutum ya zo, misali mutum ya zo nan Kaduna au daga Sokoto ko daga Kano ko daga wani gari, sai ya auni abubuwa da yawa wanda suka sun fi ɗaukan kayansa sai da mota. Shin in ka samu mota za ta ɗauka maka a kyauta, ta taimake ka ne ko ka ta taimaki direba ya samu kaya? Kai zai maka. In ba sadaka ba da zakka, ina za mu samu kaya a lahira? Wa zai kai mana? In mun zubar a juji za a ba mu ne a lahira? Amma in mun samu masu bara, Masu talauci, masu wahala, miskinai, mun ba shi kenan, mun baiwa Allah. Saboda haka ne ma Aisha ko sadaka za ta ba, wata ran da ta ba da sadakan dabino sai ta shafa masa turare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a Aisha, wani ilimi ne kuma aka samu in za a ba da sadakan dabino sai a shafa turare? Ya Rasulullahi, sadaka wanda ake bayarwa ya fada a hannun Allah, wato wa ya'khudhu sadaqati, kafin alqur'ani ya ce wa ya'khudhu sadaqati, ya gudu tawbata wa ya'khudhu sadaqati, Allah shi ke karɓan tuba kuma ya karɓi sadaka. To tunda yake hannun Allah sadaka take fada, gara shafa mata turare. To saboda haka kar ku yi tsammanin abin da Yahudawa suke faɗin nan, kar ku fake irin wannan wanda suke cewa shin Allah kam yake neman a bashi rance, ya matsu ne, talauci ne ya same shi? A'udhu billahi. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Laqad sami'a Allahu qawla allazina, haqiqa Allah ya ji maganan waɗannan mutane wanda suka yi faɗa da Abubakar, Abubakar ya mare su. Qalu inna Allaha faqirun, ma cewa Allah dai ya bukatu, wa nahnu aghniya, yau mu ne masu dukiya tunda Allah ya zo wurin mu yana neman bashi, mu ne masu dukiya, Allah ya zama talauci. A'udhu billahi. Wannan maganan kafirai ne, Yahudu masu mugun magana. Sanaktubu ma qalu, Ubangiji yana cewa za mu sa a rubuta musu wannan mummunan magana tasu ta jira su a lahira. Wa qatlahum al-anbiya, da ma kashe annabawa da suka yi, ba iyakan laifin su kenan ba, laifukan su da yawa, duk ba za mu bari ba, za mu rubuta su je su tadda su a lahira. Wa ghairi haqqin, ba tare da annabawa sun musu komai ba. In mun je lahira, wa naqulu, sai mu ce musu da ƙarshe, zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azabar gobara saboda laifukan ku na kisan annabawa da jifan Allah da kansa da miyagun maganganu da jifan manzon Allah da miyagun maganganu, sakamakon ku a jefa ku cikin azabar wuta ta gobara. Saboda haka aka sake mata wutar gobara saboda ta fi ban tsoro.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Idan mun tura su cikin wuta ta gobaran nan, mun ce ku ɗanɗani azabar gobara, in sun ji zafi, in sun faɗi wani abu, sai mu ce musu zalika ma qaddamat aydikum, ai ku kuka gabatar da abinku da hannunku, wannan abin ku kuka kai wa kanku da kanku. Wato dama aikin ɗan adam akan dangana shi da hannu ne, don yawancin ayyukansa da hannu yake aikatawa. Kafa tana taimakawa ne wajen aikin direba ko aikin saƙa ko aikin wani abu, kafa tana taimakawa, amma hannu shine mai babban aiki. Zalika ma qaddamat yadak, ma qaddamat aydikum, wannan abu yana daga cikin wanda hannuwanku ta gabatar, laifinku ne aka kama ku da shi, jaza'an wifaqa, wato sakamako daidai da mugun aikinku. Zalika ma qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai cuce ku, baya cutan kowa ma daga cikin bayinsa, balle ya cuce ku.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Har yanzu da Yahudawan da maganan su, qalu inna Allah ahida ilaina, mu dama tuntuni alkawari ne tsakaninmu da Allah, idan ya aiko mutum annabi za mu tambaye shi mu ce to ka nuna mana mu'ujiza. Mu'ujizar kuwa shine a ɗauki rago ko akuya ko saniya a ce in kai annabi ne, wannan rago ko wannan saniya Allah ya karɓa. To in an kai an ajiye, wuta za ta zo ta ƙona ragon ko saniyar ko akuyar ko wani abin da aka ajiye. To in an yi haka, to wannan mutum ya tabbata annabi. In ko ba ɗauka ba, ya zauna a wurin, ba wuta ba ta zo ta ƙona ba, to abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To wannan shine alƙawarinmu da annabawa. Inna Allah ahida ilaina, Allah ya yi gaya alƙawari da mu, alla nu'mina li rasulin, ba za mu yi imani da wani manzo ba, hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu nar, sai ya zo mana da wani abu na bautan Allah wanda ake ajiyewa, wuta ta zo farasol ta cinye abin, in gaskiya ne. In ko ba gaskiya ba ne, abin zai zauna a wurin, kamar yadda 'ya'yan Adamu guda biyu suka yi ƙuri'a, Akan auren su ɗin nan. To sai ya zama Allah ya karɓi na mutumin kirkin, bai karɓi na mutumin banzan ba, ce inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqin. Takulun nar. Qul, ga ya musu ya Rasulullah, qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati. Kar ka je garin kawo musu wani qurbani ka nuna musu, ban ce kai haka ba, ga abin da zaka ce musu: qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billazi qultum. Ai manzanni da yawa sun zo muku kamun na zo, su Annabi Musa sun zo, su Annabi Yahya sun zo, su Annabi Zakariya sun zo, su Annabi Isa sun zo, amma Dawuda kuka ce mai sihiri ne, Sulaimanu kuka ce mai sihiri ne, Annabi Isa kan suka faɗa masa mummunan magana kuka ce dan titi ne, dan dandali ne. Annabi Yahaya kuka kashe shi, ubansa kuka kashe shi. To su kuma ba su kawo muku mu'jizozin ba ne, ko ba su kawo muku abin da kuka ce din ba? Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati, sun zo da mu'jizozi, wa billazi qultum, da qurbanin ɗin nan takuluhun naru, shi ma sun kawo sun nuna muku. Falima qataltumuhu in kuntum sadiqin? In dai magana ku gaskiya ne, in kun gani ganin ijiya, gani na kurukuru, za ku yi imani, to me yasa kuka kashe su daga baya, bayan ga mu'jizozi ga qurbani din wuta ta cinye, me yasa kuka kashe su? To wannan Annabi yana magana da Yahudawan da aka tara a zamanin sa ne, amma kuma tun da yake kakanninsu ne suka yi wannan, suna alfahari da su jikokin waɗannan kakannin ne, suna kan irin aƙidarsu. To duk abin da aka faɗa yanzu, in Babarbare ya yi wani abu sai ku Bare Bari kun yi kaza, in Bafulatani ya yi wani abu sai ku Fulani kun yi kaza. Kaga ko da kakannin shekaru aru aru ne suka yi, sai a faɗi wannan wanda aka tara Fulanin ko Bare Bare. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billazi qultum falima qataltumuhum, don me kuka kashe su bayan mu'jiza da wannan qurbani, in kuntum sadiqina, in magana ku gaskiya ne, in kun ga dahir za ku musulunta.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Fa in kazzabuka ya Rasulullah, kai haƙuri, ko da mutane sun ƙaryata ka, ba kai ne farkon manzon da aka ƙaryata ba, kamar yadda dai ka riga ka ji mun gaya maka tun kana zaman Makka, mun gaya maka cikin suratu Hudin yadda abun ya faru, mun gaya maka cikin suratu Shu'ara yadda abun ya faru, mun gaya maka cikin suratul Qamari yadda abun ya faru. Ai an kazzabat suwa ne, kazzabat kazzabat kazzabat, mun gaya maka. Fa in kazzabuka, in kafiran nan ne Yahudu sun ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni da yawa kamun a ƙaryata ka ya Rasulullahi. Ja'u bil bayyinati, manzannin sun zo da mu'jizozi iri iri, wa zuburi, sun zo da littattafai iri iri, wal kitabil munir, da littafi na shari'a mai nuna hanya kaman Attaura da Injila. Ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Kai haƙuri ya Rasulullahi.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. A ku masu gudu a wurin yaƙi saboda ku je ku ɓoye rayukanku, cewa da mutane sun ji shawarar kuma da ba su je sun mutu a wurin tafiya ko wurin yaƙi ba, ko kuma maganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya bar duniya shikenan sai a bar addini, ko kuma tsakanin musulmi da kafirai sun kara, kafirai sun kashe musulmi, kar ku damu, wannan duk ba abin damuwa ba ne. Ai ko da baka mutu wurin yaƙi ba, baka mutu wurin tafiya ba, in dai kai mutum ne to zaka mutu wata ran. Kuma kar ka damu da cewa kun kara da kafiri ya kashe ka ko ya kashe maka dan uwanka, ka ce a hallana min shay, yanzu da aka ce muna da nasara nan, nasara kenan, gagawa an kashe mana mutane ce mun yi nasara, nasara kenan. A kar ku faɗi haka, ai kowa ma zai mutu, wanda zai mutu, wato nasarar da nake faɗi nake cewa wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ko da nake cewa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. To irin waɗannan duka haka yake.
Inna lanansur rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. To na ashhadun shi yafi muhimmanci. Babban nasara inda za a gane ta ta ƙarshe, ga jama'a a tare ga wuta, ga jama'a a tare ga aljanna. Waɗannan za su shiga aljanna ba mai hanawa, waɗannan za su shiga wuta ba mai hanawa. Don Allah, waɗanne ne suka ci nasara a rannan ta ƙarshe? Masu shiga aljanna. Ta ai mutuwa ga ai mutuwa ai dole ne. Masu shiga aljanna ba wanda zai hana su ne suka ci nasara. Masu shiga wuta ba mai hana shiga wutan nan, ko kakanninsu annabawa ne za su shiga wuta, ba mai hana su shiga wuta. To wannan su ne aka ci nasara a kansu, aka rinjaye su nan. Shine wa yawma yaqumul ashhad ne. Inna lanansur rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Za mu taimaka manzanninmu da mu'minan da suka yi imani da su duniya da lahira. To a duniya in an je ma, in kafiran da suka kashe mutane ma za su yi shahada, sun huta da mutuwa. Wa ma inda Allah khairul yabiri. In kuma an kashe kafiran ne ma an ci nasara, an kashe, an rage mugun iri, an ɗauka musulunci, an samu ganima. Ko ta inda aka juya duka dai alheri ne. Balle mutuwa ai ba wani abu ne wanda yake wanda ba a san shi ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ai rayuwar duniya yan rayuwa ce kurum ta rudi, ba faman ba wurin zama ba ne, wato gada ne. Ba kana ganin ana shafa gada fenti ko? To ba wai an shafa fentin dokar shimfiɗa a kwanta ba ne. A'a, inda ake yin fenti a shimfiɗa a kwanta ɗaki ko falo, amma don an shafa gada fenti kar kai tsammani an ga daɓe ga fenti an yi don ka shimfiɗa a kwanta ba ne. Duniya gada ce, ba wurin kwanciya ba ne, wurin wucewa ne. Amma da hakan zai illa mata ghurur. Wato hanyoyin da shedan, mafi yawan hanyoyin da shedan yake shiga wa mutane hanyoyi uku ne, mun karanta su a cikin nan. Hanyoyin sha'awa, da hanyoyin fishi, da hanyoyin so. Wato idan mutum ya auna sha'awarsa a cikin dukiya, ka da zakka, ka ba da taimako, a cikin mata baka nemi na banza ba, ka riƙe na aure, ka riƙe su da gaskiya, a cikin mulki ka yi adalci, a cikin kowane abu ka auna shi da ma'auni irin na shari'a na adalci. To a cikin fushi ka auna shi, in matarka wata ta cuci wata, ka yi fushi, ka yi shari'an gaskiya. Yaranka in wani ya cuci wani, ka yi fushi, ka yi shari'an gaskiya. In kai alkali ne haka, in kai wani dan sanda ne haka, in kai basarake ne haka, fushinka ya yi daidai da yadda Allah ya ce a yi, a aune yake. To wannan sai mutum ya zama abin da zai fito ya zama na uku shine takwa, ya ji tsoron Allah kenan. Kuma mai takwa makomarsa aljanna, shi muke karantawa kullum, uidda lil muttaqina, uidda lil muttaqina. In ka auna sha'awarka, ka auna fishinka, to abin da zai kullo takwa. In takwa ta bullo ko shikenan adalci ya samu, sai shiga aljanna. Amma in baka auna abin da kake sha'awa ba, ka ƙetare iyakan Allah cikin dukiya, ka ƙetare iyakan Allah cikin saye da sayarwa, ka ƙetare iyakan Allah cikin sha'anin mata, ka ƙetare iyakan Allah wajen fishi, ka cuci mutane, to abin da zai fito hawa, son zuciya. To son zuciya kuwa ta shiga wuta. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To in mutum ya son zuciya kuwa makomarsa ya zama wuta. Saboda haka a ji tsoron Allah, abin da yake gaban mu wuta, wato abin da yake gaban wuta ne da aljanna. Daga nan ake gujewa wuta, daga nan ake neman aljanna a nan duniya. Kamar ya tudu illa mata al-ghurur. Mhm. Wannan. To sai ne. To.
Zuwa takarda zuwa ga shehi, bayan gaisuwa, Allah ya ƙara maka karama, Allah ya ƙara maka ɗaukaka bisa taimakon addinin musulunci. Bayan hakan nan, a tambaya ta nan ita ce, jiya gabanin magariba misalin ƙarfe 6:34 na zo ina yin alwala na magariba, wajen kurkure baki na sai ruwa ya wuce min makogoro na har zuwa ciki. To shin yaya azumi na yake a nan?
Azumi ɗaya za ka biya. Wato wanda ruwa ya ƙwace masa wajen kurkuren baki ya haɗiye, ko ko wanda ya manta ya sha ruwa, ko ko wanda agogonsa ya ɓaci, agogon yana cikin ɗaki sai agogonsa ya nuna masa ai rana ta faɗi tuni, amma bata faɗi ba, yana gudu ne agogon. Ka sha ruwa da ka fito sai ka ga rana, ɗaya za ka biya.
Duk wa'annan ɗaya za su biya. Haka ko wanda yake da mummunan agogo wajen suhur, da sauran dare, da sauran dare, shikenan sai ya ci abinci, da ya fito sai gari ya waye, shi ma ɗaya zai biya.
Wannan shine tambayar makin da zan yanzu. Yana cewa ya gama sahur ne, yana shan ruwa, sai ana asalatu, asalatu kuwa irin wacce saba da ita ne.
Eh, to in dai gari ya waye to sai ya biya azumi ɗaya, in ko gari bai waye ba, ba zai biya ba.
To wannan takarda ta fito daga Hajiya Sakinatu ne zuwa ga Shehu, bayan dubun gaisuwa ta da fatan alheri, Allah ya kara malam imani. Ina tambaya ne a nan akan makallahu cewa wai idan mace ta haifi, an ce idan mace ta haifi 'ya'ya uku mata ba za su shiga aljanna. Ina son a mini bayani a nan, idan mace ta haifi 'ya'ya uku mata zai shiga aljanna, mutum ya haifi 'ya'ya uku mata zai shiga aljanna?
Wato idan mutum ya zo duniya, in ya ji tsoron Allah, ko ya aihu ko bai aihu ba, zai shiga aljanna. In ko mutum ya zo duniya ko bai ji tsoron Allah ba, ko ya aihu ƴaƴana, ko maza ne ko mata ne, wuta zai shiga. Alhamdulillah. Sai me?
A zuwa ga shehi, bayan gaisuwa da hada fatan alheri, da ina fata Allah ya saka maka da alheri bisa taimakon addinin musulunci da kake yi. Kuma tambaya ta nan shine, ga tambaya na nan, ina fatan shehu zai kara mini bayani, wai shin idan mutum ya mutu bai taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya ba, wai ba zai gan shi a lahira ba kuma bai shiga aljanna ba, gaskiya ne?
In dai mumini ne, ko da bai mafarki ya ga manzon Allah ba, a lahira zai gan shi kuma zai shiga aljanna in mumini ne, ko da bai gan shi ba. Wato wancan mace mai tambayar ma wanda ta haifi 'ya'ya uku, wato tana nufin abin da manzon Allah yake faɗi ne, idan mutum ya haifi 'ya'ya mata kada ya damu, ni ma abul banati ne, ni ma 'ya'ya na wanda suka girma mata ne, Shu'aibu 'ya'yansa da suka girma mata ne. Don mutum ya haifi 'ya'ya mata kar ya damu, kar ya shiga damuwa.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.